Mun sami a wannan kyauta ce ko award ne daga ƙasa America a channel ɗinmu da muka buɗe na YouTube. Domin samu viewers sun kai kusan miliyan 11, sannan subscribers sun kai mutum 100,000. To shine suka yi mana aike tun daga Amurka, suka aiko mana da wannan award ɗin cewa wannan channel tamu ta kai wannan matakin, suka ba mu silver. So wannan shine award ɗin da aka aiko daga kamfanin YouTube da ke a ƙasa Amurka. Gashi nan sun sa suna na a ciki, "Presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100,000." Presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100 subscribers. 100,000, 100,000 ashe. Saboda haka wannan mun yi amfani da damanmu ta kuma waɗannan matasa su Salahuddin, su Umar bin Khamis da sauransu, Huzaifa, Usama, suna cin waɗanda suka buɗe wannan YouTube ɗin kuma suke kula da shi. Gashi har an kai wannan lokacin. Haka nan a shafinmu na Facebook shi ma sun kawo cewa yanzu wannan makarantar tamu ko wannan shafin namu shine na ɗaya a duk Najeriya wanda ya fi kowanne yawan wato masu followers. Sun kawo malamai kusan guda goma sha nawa ne sun kawo, shine wanda muke amfani da shi shine na ɗaya, sannan na Professor Isa Ali shine na biyu, haka nan kuma suka yi ta tafiya har zuwa na 11. To wannan ya nuna cewa wato karatun da ake din yana shiga cikin jama'a kuma ana amfanuwa da shi. Kuma ya nuna mana masu da'awa da masu wa'azi da masu karantarwa su yi amfani da wannan fasaha ta zamani domin isar da saƙon Allah. Domin in ma ba mu yi amfani da ita mun isar da saƙon Allah ba, to za a yi amfani da ita a isar da saƙon shaiɗan. Kuma dama ce ta ka gana da mutanen duniya miliyoyi cikin sauƙi. Saboda haka wannan ƙarfafawa ce, kuma Allah ya taimake mu, da wuya ka ga wani mai da'awa ko mai wa'azi wanda ba shi da shafi yanzu a waɗannan wato matakai na social media. Saboda haka yanzu ce musu zami mun gode ko mu za su ce sun gode? Wa zai gode wani?
Duka.
So yanzu su sun gode mana, sun turo mana wannan a matsayin wato suna a mana godiya. To mu ma muna musu godiya da suka ba mu channel kyauta, muka yi amfani da ita muna isar da saƙon Allah. Kuma sannan babu wani tashin hankali da muka taɓa yi, ko fitina ko rigima ko kira zuwa ga ta'addanci ko tashin hankali ko zubar da jini ko ƙabilanci ko rigima addini wanda shi ya kai wannan mataki. Domin akwai channel ɗin da yawa an goge su saboda masu su suna kira zuwa ga ta'addanci. Wannan ya nuna wa'azinmu ba ta'addanci a ciki, ba ta da fitina, ba rigima, ba tsokana, ba habaici. Abinda Allah da manzansa ya ce kawai muke isarwa. Haka muna fatan alheri gare mu baki ɗaya. Allah ya amsa mana wannan abu, ya sa a cikin mizaninmu. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen isar da saƙon Allah. Matasanmu kuma ga suna a kewaye da kyamarorinsu da waye waɗanda suke ta ƙoƙari wajen isar da wannan saƙo ko ina a duniya. Muna gode muku, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. A wanda ba su yi aure a cikin ku ba, Allah kawo ranar auren su. Amma ba aure irin na wanda kuma zai sa ka daina zuwa ba, aure irin na injiniya gashi. Kaga tun da ya aure sai ƙara himma, amma ragowar suka yi aure sai kaga kuma yanzu ya kyamarar tasa ma da yan wayar tasa ya sayar. Shi kuwa yanzu wayoyin ma har guda uku na gani, ko sun kai uku ko guda uku ne na gani a jihunka. Kaga da ya aure kuma sai ƙara siyo wata waya sabuwa. Yanzu akwai wanda yake ɗora Instagram, akwai wanda ake yi akan YouTube, akwai na Telegram, akwai na kaza. Kun ga aurensa wannan, sai mai addu'a Allah ya sa ma ya ƙara aure inda za a ci. Usman Baffa shi ma ya auren? Ko Usman Baffa ba, injiniya Usman Baffa. To da haka shekara da shekaru shi ma ana ciki. Ga kuma mai Firdausi, ga wannan tsohon Yushau, ga wannan matashin Labaran, ga Umar bin Khamis, ga ɗayan kaifa na kusa mai suma Ahmad, wancan na baya fa Abdulhalim, sai waye kuma? Sai Salahuddin, sai waye? Ina Umar? Ina Umar a can lungu? To ina kake? Ai ban ganka ba Umar, leko in ganka. Yau wato ga Umar nan, sai waye? Waɗannan su ne dakarun namu na social media. Muna muku godiya.
Da wannan dama da aka samu, sako yana shiga ko ina a faɗin duniya nan. Duk inda Bahaushe yake a duniya, sama da miliyan 200 suna gaya mana cewa suna bibiyan wannan wato karatu da ake gudanarwa. Yanzu haka wasu na nan America, wasu a Jamus, wasu a Faransa, wasu a Australia, suna kallon wannan karatun kai tsaye. Shi sa kuka gama yanzu tauraron ɗan adam muke amfani da shi saboda kar a samu katsewar sabis. Za ku ga a sama yanzu muna da Starlink. Starlink aka sa yanzu saboda sabis ɗin yana ɗaukewa, da tauraron ɗan adam ake haɗa kai tsaye yadda abin ya zai fita karkar da sauti da murya da kuma abin da haka. Muna godiya ga waɗanda suke ba da gudunmawa. Assalamu alaikum. Akwai ai sai gobe wannan ko za a gabatar da huɗubar Juma'a a 'yan matsan man gyaɗa Nasarawo. Wannan sai jibi kenan Juma'an Allah ya kai mu. Ranar Asabar kuma akwai lacca a Gombe State University ƙarfe 10 na safe. A ina za a yi laccar? Convocation ko? A multipurpose. A convocation suka ce ko? A convocation za a yi laccan. Ya haɗa mata ne kaɗai ko da maza? Mata da maza. Akwai ƙofar da za a ware mata su shigo. Akwai a saunanta. Taken lacca shine ya za a yi amfani da social media ko wajen kaza da kaza. Sai kaji za ka ji ragowar. Ƙur'anai guda 10, yadin shadda 5 sau 5, yadi 25, turmin atamfa guda biyar daga Profesa Sadiq Umar Abubakar, ya ce a saka a asusun marayu. Profesa Sadiq Umar Abubakar, tarihinsa a cikin wannan aiki namu na da'awa, an daɗe ana aikin nan tare da shi. Yana cikin wanda suka taɓa bamu mota, kuma yana cikin waɗanda suka wuce gaba wajen siyan gidajen da suke nan gurin a lokacin Gwamna Hashidu. Aka siye gidajen da ke nan gefen gaba ɗaya, aka haɗo su a cikin wato masallacin nan. Da haka kuma yana cikin waɗanda suke bamu gudunmawa sosai sosai a cikin wannan harka. Da haka Profesa Sadiq Umar, eh? Yauwa, yana cikin wanda suka ba da gida ma ko? To har gida ma ya taɓa ba wannan kwamitin na da'awa. Da haka muna godiya Profesa Sadiq Umar Abubakar. A 50,000 daga Hadiza Ahmad Sani, 20,000 daga Abdullahi Ahmadu, 12,000 daga Umu Musa, 1,000 daga Ahmad Hassan, 5,000 daga wani bawan Allah, 6,000 daga wani maraya daga jihar Jigawa, 2,000 daga mahaifiyarsa, 2,000 daga mahaifinsa, 2,000 nashi. Allah ya ji kansu. Wannan duk sun shigo ta banki ne, duk ta banki suka shigo waɗannan kuɗin da na lissafo. Sannan ga 20,000 kuma daga Umar Jingi, sai kuma 1,000 mutum shida, 2,000 mutum biyar, 5,000 mutum uku, 1,000 daga wani bawan Allah, sai 5,000 daga wata baiwar Allah daga TikTok. Take ganin tafsir ɗin, ta ce a bawa wacce ta musulunta ɗin nan yau, kuma a yi mata addu'a Allah biya mata bukatunta. Kun san 'yan TikTok yanzu har sun siyo mana mota mu yaƙi da baɗala. Tana nan mun mata fenti, mun rubuta yaƙi TikTok, yaƙi da baɗala. So a cikin TikTok ɗin ma yanzu mun samu waɗanda za su taimaka Hizba wajen yaƙi da fitsara da baɗala, har a juya tunanin mutane su mayar da social media wajen zumunta, wajen neman kuɗi, wajen kasuwanci, wajen neman ilimi, ba gurin nuna fitsara da rashin kunya. Kowace ƙasa tana amfani da TikTok tana sana'a da kasuwanci, amma mu namu sun mai da shi gurin baɗala da lalata tarbiyya, ba kuma za mu amince da haka ba. Addu'a na yi ma malam takwara, a yi masa addu'a. Ni ɗin gaba ɗaya ko alaramma? To muna godiya, Allah ya yi wa wannan takwara naka albarka. Ai ni ma a Kano an min takwara, akwai Umma Aiman, ‘yata ce ta haifi ɗa, ta sa masa sunana. To muna fata duk Allah ya ba su lafiya, ya ba wa 'ya'yan albarka. Akwai marasa lafiya, su ma muna musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu jarabawa, su ma muna musu addu'a, Allah ta'ala ya sa su ci jarabawa. Akwai masu bukatu daban-daban. Allahumma Qasim lana min khashiyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.